Wasu a filin Arfa maganin nasa ya gagare su, sai da itashi taguwarsa tukunna. Nisa saboda yawan mutane. Ce a daidai can yake. To da imiƙe malam sai sunansa kake ji kawai ana faɗa. Ina tsaye akan ina nan mash'al haram. Yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri. To kuma za a dakata zai wa duniya bayani. Tun da ya hamdalan nan, duk makhlukin da yake cikin garin Makka yana jin kunnansa a kamar shi annabi yake gayawa. Allah saboda mu'jiza malam. Kowa ina jin me shugaba yake faɗa. Ran nan yayi aiki da sirrin wannan yanar gizon nan da ake yi, wanda kai sai ka ɗau wani abu ka makala a kunnanka. Ran nan Allah ya ce kai ka yi magana da ita shugaba. Ya buɗe baki, ko ina kake, ko ina kake a filin Arfa kana jin annabi yana bayani. To annan yayi bayani, yayi bayani, da ya isar da bayanin sai ya ce ala hal ballagtu, na isar da sako. Duniya ta hada baki ta ce ka isar ya Rasulullah. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida aikin da ka dora min da kace fasda abi ma Umar, in je in isar da abin da ka umarce ni, to nayi. Ga shaida nan daga bakin bayinka sun tabbatar na isar da sako. Ya isar da sako sallallahu alaihi wasallam.
Aw istakhaffa bihi,
Ko kuma ya faɗi kalmar da take sauke darajarsa. Wannan kuma shine abu mafi bala'i mala. Istakhaffa bihi, ya faɗi kalmar da ya san kalmar wulaƙanci ce, kalmar raini ce, kalmar sauke daraja ce, da duk abin da ka jingina kuwa ka san kayi wa annabi haka, to ka shirya da Allah. Ka shirya ka ga me Allah zai ma. Ne ka faɗi kalmar da kowaye ka ya ji an faɗi wannan kalmar ya san ba mutuntawa aka nufa ba. To billahi allazi la illa huwa, ka shirya ya zaka yi da Ubangiji. Ƙwarai. Ka ce ai kai a cikin karatu ka samu, to baka gane karatun ba ne. Inda ka gane shi, ai shi wannan karatun ba kai ka fara yin sa ba. Duk iyayenmu da kakanninmu sun zama profesoshi akan wannan karatun. Me yasa ba mu taba jin abin da ka faɗa ba kai kuma? Kaga akwai magana kenan. To saboda haka mutumin da izgili da shugaba, dan Allah mutane mu kiyaye.